بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم مصطفى محمد عبد الله ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, kamar yadda aka ji daga bakin mai gabatarwa, abin da ya haɗa mu a wannan muhalli mai albarka, maulidi ne na jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Sadiq alaihi salam, wanda shi Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam maulidinsa ya zo daidai da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato daidai da ranar maulidin kakansa kenan. Abin da yasa kila mutane abin za su ji ya ɗan saba abin da suka saba ji, ya shahara akan cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 12 ga watan Rabiul Awwal ranar Litinin. Wannan ita ce riwaya wacce ta fi shahara, wacce kowa ma kusan al'umma musulmi a duniya a haka suka tafi. To amma akwai wata riwaya ɗaya wadda bata shahara ba amma ta fi inganci. Mun san akwai bambanci tsakanin shahara da inganci. Ba lallai shahara ta tafi tare da inganci ba. Wani abu yana iya shahara amma kuma ya zama bai inganta ba. Wanda yake waje ana ba shi labarin Boko Haram zai iya yarda da gaske ne akwai waɗansu mutane in Boko Haram, gwamnati ta yi ta yi ta murƙushe su, ana ta shan daga malam, an yi ana ta ƙoƙari an kasa mun murƙushewa. Wannan shine abin da ya shahara ga duniya ko don mutane duniya in ka same su abin da amma nan mu Najeriya ƴan kaɗan fa mu za a yi mana wannan? Ya shahara amma da gaske ne haka ne akwai wata ƙungiya wai Boko Haram an kasa yadda za a yi da ita? Ƙarya ne, mu mun san nan fim ne ko? Amma a duniya ba, sauran ƙasashen duniya za su aminta ne da abin da kafafen labarai ke gaya musu. To irin wannan ne abin da ya shahara a littattafai shine an haifi ma'aiki a watan Rabiul Awwal, wannan ittifaqan ba wani kaulani a cikin wannan. A watan Rabiul Awwal shi an yi ittifaqi a cikin sa. Amma wace rana ce, wani date ne, 12 ga wata Litinin ko 17 ga wata Juma'a? Sai kasance mafi yawan makarantar suna su gabaki ɗaya za mu iya sun tafi akan 12 ga wata ne ran Litinin. Amma akwai wata makaranta ƙwaya ɗaya, su kuma 'ya'yan gidan wanda su ɗan gidansu ne aka haifa a ranar, wato iyalan gidan Annabi, su kuma suka ba mu labari suka ce a ɗan gidan nan namu nan Juma'a aka haife shi ranar 17 ga wata. Duk da yake kun ji mutanen gari suna ta cewa 12, amma mu 'yan gida 17 ne, muna da lissafi 17 ne ranar Juma'a. Da Allah nawa ne ya kamata ka ɗauka, na sauran mutane ko na 'yan gida? Ku ne aka haifi jariri gidanku sai wani bayan an shekara da shekaru zai ce ran Litinin ne, ka ce masa a'a ran Lahadi ne, dan gidanmu ne fa kaza. To na wancan za mu ɗauka ko na to riwayar da aka samo daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an haife shi ne a watan Rabiu Awwal 17 ga wata ranar Juma'a. Wannan shi yasa Juma'a ta ƙara samun falala da ɗaukaka. Ittifakan ba wata rana mai daraja a cikin ranakun duniya kamar mai Juma'a. To a cikin ta manzon Allah ya zo. Wannan a ruwayar Ahlul Bait alaihi salatu wasalam 17 ga wata a amul fi. To sai ya kasance shi ma jikan manzon Allah Imam Sadiq alaihi salam irin wannan ranar aka haife shi 17 ga wata Rabiu Awwal ran Juma'a. Sai ya kasance maulidin kakansa yana danne nasa. Sai kasance hatta ma cikin khas ɗin kana iya samun cikin mabiya Ahlul Bait da yawa ma bai san ranar da aka haifi Imam Sadiq ba. Saboda me ba a maulidinsa? Saboda Maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rufe nasa. Kamar yadda maulidin Sayyida ya rufe maulidin wa Imam Khomeini. Imam Khomeini irin ranar da aka haifi Sayyida Zahra aka haife shi. Amma kaga ai idan ana maganar manya ƙananun ɓacewa suke ko? Tunda manzon Allah ne shugaban halittun Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ittifaqan.
Allah bai yi wata halitta mai daraja da kima da girma da sharafi ba kamar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ittifaqan duk musulmi sun iman da wannan. Shi yasa maulidinsa ya rufe maulidin Imam Sadiq alaihi salam, saboda sun zo rana ɗaya. To shi yasa shi Alhaji sai ya ga cewa to ai bari mu shirya shi maulidin Imam Sadiq, tunda shi na ma'aiki ana yin sa a waje gagarin ninkin fa ninkin na wannan, wanda zaka iya cewa ya lunka wannan so dubu kila ko. To sai muka ce a to bari a yi amfani da wannan dama sai a yi duka biyun, a yi na shi Imamu Sadiq alaihi salam a daidai rana, shi kuma na ma'aiki dama an saba duk shekara ana yi gagarumi wanda ake yi. To shi yasa aka shirya wannan da zimmar cewa wannan za a yi magana ne akan Imamu Ja'far As-Sadiq alaihi salam, wanda shine imami na shida a cikin jerin imamai 12 waɗanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya bar muna khalifofi 12 waɗanda in muka yi riko da su ba za mu ɓace ba a bayansa har abada. Waɗannan su ne khalifofi guda 12 wanda a cikin Yanabi'ul Mawadda na Suleiman al-Kanduzi al-Hanafi a juzu'insa na uku, wato mujalladi na uku, mutum je ga a hadisin Jabir bin Abdullah wanda ya kawo hadisin Na'fal, wani Bayahudi ya tambaye ma'aiki khalifofin ka su nawa ne, yace su 12 ne. Bayahudin sai ya ƙara tambaya yace ambata mini su, saboda kowane annabi yana ayyana wasiyansa, sai ya ambace su ɗaya bayan ɗaya har ya zuwa ga na ƙarshen su sahibul asr wal zaman. To shi Imamu Jafar as-Sadiq alaihi salam shine imami na shida a cikin jerin waɗannan 12. Kuma tsakaninsa da manzon Allah mutane ne kaɗan, don shi Imamu Jafar as-Sadiq alaihi salam ɗan Imamu Musa, ɗan Imamu Bakir ne alaihi salam. Imam Baqir alaihi salam shi ya haifi Imamu Sadiq. Shi kuma Imam Baqir, Imam Ali Zainal Abidin shi ya haife shi. Shi kuma Imam Ali Zainal Abidin shugaban samarin aljanna ya haife shi, wato Imam Hussein. Imam Hussein fa dan na Fatima, ita kuma ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa shine, kaga mutum nawa ne tsakaninsa da ma'aiki? Mutum biyar kenan ko har shi. To kaga tsakaninsa da manzon Allah mutum biyar ne. Mutum biyar ne. To amma kuma dai abin ban mamaki mutane ba su san shi ba, ba su waye kai da shi ba. Kila ma ana magana al'umma da yawa su ce to ai wannan ba mu san shi ba. To rashin sani akwai dalilan da suka haifar, kamar yadda na gaya mana a zaman da muka yi a baya, cewa ita siyasar duniya takan ɗaga na ƙasa ta yi ƙasa da na sama. Ana kawo mana yanzu da mutum zai tambayi gwamnati wani malami ne fi kowa ilimi a Najeriya, wa za su saka? Nasu, mai bin su, malamin ne gwamnati. To da gaske ne shi ya fi kowa ilimi? Za ka bincika ka ga cewa shi wannan da aka ce ya fi kowa ilimi yana da malaman mana ga su nan da yawa, yana zuwa ma ɗaukar karatu wurin su. Amma saboda su siyasa ba ta yi da malaman su, har na bamu misali cewa akwai wani babban malami a nan gari wanda tare muke karatu da shi a makaranta ɗaya gurin malamin mu. Amma dai shi ake ji a rediyo, shi kuma malamin namu na saba ganin zama ya hau ɗan adaidaitansa a kai shi zuwa can. Shi ba ta ɗaga shi ba, kamar yadda malamin Imam Malik ya ce duniya kenan mai ban mamaki. Maliku guni na yake karatu amma ni ba a sani ba, shi aka sani. To haka al'adar duniya take. To don ita kuma kiyama in ta zo za ta hafizatur rafi'a, ita kuma za ta ɗaga makaskanta a duniya waɗanda ake gani ba bakin komai ba, sai ta sama da su, sai ta surmuyo da na sama. Shine hafizatur rafi'a. Imam Sadiq alaihi salam a tafsirin wani aya ce wallahi za ta yi sama da makaskanta waɗanda ake gani ba bakin kowa ba a nan duniya, kuma za ta yi ƙasa da maɗaukaka. In ka ji an nema wani jiniya, kar ka zata a lahira ma jiniya za a yi masa. Irin wannan wahami ne wasu suka ɗauka president a duniya shine president a lahira. Da wannan lissafin mutane suke aunawa, sun zata lahira irin duniya ce, His Excellency a duniya, His Excellency a lahira. To ba haka bane ba. To shi yasa shi Imam Sadiq alaihi salam sai kasance wato al'umma ba san shi ba, amma wanda ya karatu to zai gaya maka cewa wane ne Imam Sadiq alaihi salam, wanda an haife shi ne a shekara ta 83 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, akwai riwaya ta 80, amma ta 83 shi yafi inganci. Shekara ta 83 bayan hijira aka haife shi, ƙarshe ƙarshen mulkin Banu Umayya.
Dan yayi an haife shi ne a lokacin Hisham bin Abdul Malik, wanda daga gare shi sai Marwan al-Himar. Marwan al-Himar kuma daga gare shi mulkin Banu Umayya ya zo ƙarshe, sai Saffah shine sarkin farko na Banu Abbas, wanda a lokacin Saffah ɗin ne bayan wucewarsa kuma sai kasance irin su Mansur, wanda shi Mansur ɗin shi ya shaharantar da Imam Sadiq alaihi salam. To shi Imam Sadiq alaihi salam, Allah ya yi masa wani tagomashi mai girman gaske a cikin jerin al'umma alaihi salatu wasalam. Mun san cewa kowane imami to zaka ji wani abu wata tagomashi babba da Allah subhanahu wataala ya yi masa. Shi Imam Sadiq sai Allah ya sanya karantar da mazhabin gidan, mazhabin gidan iyalan gidan manzon Allah. To mazhabin ana kiransa ne da sunan shi Imam Sadiq alaihi salam. Sai ana cewa mazhabar mai Ja'fariyya, wato mazhabar Ja'faranci da sunan Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam. Me yasa wannan? Saboda me? A lokacin Imam Sadiq ne alaihi salam, shi Imam Sadiq alaihi salam ya samu wani zarf, wani yanayi, wani lokaci wanda ya fito da ilmomin gidansu waɗanda aka shekara da shekaru ana rufewa a lokacin mulkin Banu Umayya. Mun san cewa lokacin mulkin Banu Umayya akwai babban sarkin su da yake abaitu illa dafnan dafnan, wallahi sai na rufe, sai na binne, sai na binne. Ya ji ana kiran sallah ne ana ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ce sai ya binne, ma'ana sai ya binne ashhadu anna muhammadar. To bai iya binne shi ba ne, ya dai binne ashhadu anna aliyin waliyullah. To amma dai shi wannan ɗin bai binne ba, saboda suna annabi ba zai iya binne ba. To ya so sai ya binne da kansa, take ta abaitu illa dafnan dafnan, sai na binne, sai na rufe, sai na rufe. To sun yi ta binne binne. Daga cikin binne binnen mun san cewa an kona hadisai, wanda ya karanta tarihi zai ga bayan wafatin manzon Allah ba a karanta hadisi. Duk wanda ya yi karatu ba zai yi masa wannan ba. Akwai ma khalifa da ya ce a zo masa duk da hadisai, sai da sahabbai suka tattara hadisai ga baki ɗaya, duk ya banka musu wuta, duk ya kona su. Ya ce kar a ƙara karanta hadisi dan za a yi ta saɓani, Ƙur'ani ya ishi. Kaga Ƙur'ani yin na farko farko. To haka to ba a karanta hadisi a lokacin. To zamanin Imamu Jafar As-Sadiq alaihi salam sai kasance mutane sun manta ma da hadisan manzo, babu hadisi hannun mutane. Sai Imamu Sadiq alaihi salam ya dinga zazzakulu, ya dinga fito da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya kasance mutane manya-manyan malamai na mazhabobin nan duk sun yi karatu wurin sa. Imam Malik yana cikin almajiran Imam Sadiq alaihi salam. Har ya ba da shaida akan cewa bai taɓa tarar da Imam Jafar as-Sadiq ba face ko yana sallah, ko yana karatun Qur'ani, ko yana ba da karatu. Ya ce kuma bai taɓa ganin mutum mai tsantseni da gudun duniya da gudun haram ba kamar Imam Sadiq alaihi salam. Ya yi karatu wurin Imam Sadiq alaihi salam, almajirin Imam Sadiq alaihi salam. Ga kuma babban malamin mazhabar Hanafiya, Abu Hanifa, wanda shi ma yana daga cikin manya-manyan almajiran da suka yi karatu a gurin Imam Sadiq alaihi salam. Har yana da wata shahararriyar magana da yake cewa laulas sanatani la halaka Nu'man. Yana cewa ba don shekara 2 da ya ba tare da Imam Sadiq ya kwashi ilmomi da ya halaka. Saboda shi Abu Hanifa ya shahara gurin kiyasi, duk mazhabarsa shi ya dora ta ne akan kiyasi, wato yakan auna kaza da kaza, tun da kaza kaza ne kenan kaza kaza. Imam Sadiq ne ya kira shi wata rana ya ce, Abu Hanifa, na ji labarin cewa kai kana kiyasi. Sai ce eh, lalle haka ne. Sai ya ce to ai ba ka daina kiyasi cikin addinin Allah, ba a yi wa Allah kiyasi a cikin shari'a. Shari'ar Allah ba kiyasi ba ce ba, wahayi ne. Saboda kiyasin kai yana iya saba mada manufar Allah subhanahu wa ta'ala. In ya kasance kiyasi to zai kasance mutane ko za su halaka da yawa. Sai ce awwalu man qasa Iblis. Iblis shine farko wanda ya fara kiyasi. Wa ya fara kiyasi a doron ƙasa? Iblis. Da Allah ya ce wa in qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba, a cikin suratul Taha. Suka yi sajada ga baki ɗaya, sai Iblis ya ce shi ba zai yi ba. Da aka tambaye shi me ya ce? Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Sai yayi wa Allah kiyasi, ya ce yaushe zan yi sajada alhali ka halicce ne da wuta? Iblis wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Saboda shi Iblis aljani ne, illa Iblis kana min aljinni a suratul Kahfi. Kaga Iblis aljani ne.
An halaka su ne, waɗansu al'umma ne da ake kira nasnas na aljannu. Aka halaka su, sai mala'iku suka tausaya wa jaririn cikinsu, suka hau sama da shi, sai zama babban cikin mala'iku. Amma Iblis ba mala'ika ba ne, illa Iblisa kana min aljinni, da nasa ayar Qur'ani, Iblis aljani ne, amma da ya hau sama sai da ya tsere wa mala'iku ƙarfin bauta, sai da ya zama limamin mala'iku, kai mabuɗan aljanna ma hannun Iblis suke saboda ibadarsa. Amma Allah ya san a cikin zuciyarsa akwai hassada. Da lokacin jarabawa ya zo, mun san Allah sai ya jaraba ku. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Sai mun jaraba ku, sai an girgiza. To da Allah ya tashi jaraba Iblis ya ce wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu. Lokacin da muka ce mala'iku su yi sajada ga Adam, duk sai suka yi sajada illa Iblis, sai Iblis, wanda ya nuna ba mala'ika ba ne ba, saboda su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Da mala'ika ne Iblis zai da yayi sajada. Sai yayi wa Allah kiyasi, sai Allah ya tambaye shi, wato ku ji irin karinci na Allah. Bawa fa da mahalicci fa da bawa. Allah zai ce ya Iblis ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Ya Iblis, ni ya hana ka yin sajada akan abin da na halatta da kudurar hannuna, da hannuna, wato da kudura ta kenan. Sai ce ai khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ka halicce ni da wuta, ka halicce shi da ƙasa. Dan haka wuta ta fi ƙasa a kiyasin Iblis. Shi yana ga wuta ita ce babba, ƙasa ita ce ƙasa. To don haka ba zai yi babba irinsa ya yi sajada ga Adam. To shine Imam Sadiq ya ce ma Abu Hanifa ka daina kiyasi, Iblis ne ya fara kiyasi. Ya ce a wani man ƙasa wane ne Iblis? Sai ya ce ma Abu Hanifa bari in nuna maka bacin kiyasi. Ya ce tsakanin azumi da sallah wanne ne babba? Abu Hanifa ya ce a sallah ce babba. Ko a azamar ibada sallah, as-salatu amududdin. Ko sallah ita ce amududdin, gimshikin addini. Imam Sadiq sai ce sadaka ta kai gaskiya haka ne. Yace to tunda sallah ce babba, me yasa Allah subhanahu wataala ya ce idan mace ta samu tsarki daga jinin al'ada, ya ce sallah an ɗoke mata ba sai ta rama ba, amma azumi sai ta rama. Inda kiyasi ne, da za mu sa kiyasi ne, mu sa kiyasi ba auna, wa ya kamata a rama? Babba. To me yasa ba a rama babba ba, aka rama ƙarami? Abu Hanifa ya ce eh lalle an fara kawo mai shi har kiyasi, cewa ba a kiyasi ki addinin Allah. Sai ya ce masa to na biyu, da kisan kai da zina wanne ne ya fi zama babban laifi? Ya ce kisan kai ba a haɗa. Annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan kaga ba zunubin da yake kisan kai. Shi yasa wani guri har annabi yake cewa wanda ya kisan kai ba zai tuba ba inda gangan. Mafiya ba za ka ga mutum ya kisan kai da gangan ba wai daga baya ya tuba, ba a samu haka, ba ya samu wafaka tuba saboda girman zunubi. To sai Abu Hanifa ya ce kisan kai shine babbar zina. Sai ce to me yasa Allah ya sanya shaidar kisan kai mutum biyu ya wadatar? Idan mutum biyu shahidai, mutum biyu suka ba da shaidar wane shi ya kashe wane, muna kallo muna gani, ya wadatar. Amma shaidar zina ya sa mutum huɗu, wa ya kamata a sa wa manyan shaidannu kisa? Ya ce kaga a kiyasi, inda kiyasi za a yi, kaga wannan ya kamata a samu. Sai ya ce to ba kiyasi cikin addinin Allah. Ya ƙara gaya masa, ya ce kuma tsakanin bawali da mani wa ya fi yawa? Ya ce fitsari. Ya ce to me yasa Allah ya ce fitsari kawai a wanke, mani kuma sai an yi wanka? Kamata a yi wa fitsari wanka don ya fi yawa. To Abu Hanifa nan ne fa da Imam Sadiq ya dinga gaggaya masa abuwa. Ya ce to kuma ya Abu Hanifa, kana fassara Alqur'ani? Ya ce eh. Na ya ce ka san mutashabihat da muhkamat? Ya ce eh na sani. Sai Imam Sadiq ya ce masa me kake cewa dangane da menene ma'anan man da khalahu kana amina? Wani guri ne? Ya ce garin Makka ne, man da khalahu kana amina. Sai ce to kana ga Allah zai faɗi abin da ba haka ba ne ba? Ka manta da Abdullahi bin Zubair da Sa'id bin Jubair sun shiga Ka'aba har kusa da Ka'aba amma ba su aminta ba, aka kashe su a cikin harami? Ya ce eh lalle haka.
Ya ce to kaga man da khalahu kana aminan wani guri ne daban. Ya ce siru fi hala ya wa ayyaman amini wani guri ne. Ya ce bainal makkati wal Madina. Sai ya tambayi mutanen Madina, Imam Sadiq alaihi salam ya ce ta gaske ne wanda ya taso daga Makka zuwa Madina ba matsala? Ya ce a akwai ɗan fashi, akwai barayi. Sai ce to kana ga Allah zai faɗi abin da ba haka ba ne ba, kaga siru fi hala ya wa ayyaman amini wani abu ne daban. To da haka ka daina fassara Qur'ani ba tare da Allah ya san da kai mutashabihat da muhkamat. Dama fassara Qur'ani an ce ku tambayi Ahlul Bait. Ahlul Bait za ku tambaya su gaya muku. Ma ya alamu ta'wilahu illa Allah war rasikhuna fil ilm. Allah da rasikhuna fil ilm su za su gaya muku. To haka Abu Hanifa da Imamu ya ƙara gaya masa nan ne ya ce da walan sanatani la halaka Nu'man. Sai ya aje kiyasi. To ina so in gaya mana Imam Sadiq alaihi salam ya fito da ya bunƙasa ilmomi, ya fito da hadisai da ruwayoyi da ilmomi masu yawan gaske. Har ilmomin science ɗin nan duk an samu su daga Imam Sadiq alaihi salam da mathematics. Asalin kafin Imam Sadiq ba zero. In za a rubuta nan ba za a yi ta rubuta ne haka, in za a rubuta 10 haka za a yi ta zana baya 10, in ma 100 ne haka za a yi ta yi. Imam Sadiq shi ya fito ya gansu suna zane-zane sai ta wannan ai doguwar hanya ce, ku zana ɗaya ku yi ɗigo zero kenan, 10 kenan, ku ƙara 100, in ku ƙara 1000, in ku ƙara haka, shi ya fito da zero. Imam Sadiq alaihi salam ilmin mathematics ɗin sa aka samu. Wannan daga ilimin gidansu, daga ilimin gidansu. Kuma shi ya fito da ilimin oxygen, shi ya fito da shi. Waɗanda suka san science kun san algebra ko? To ai Jabir bin Hayyan shine turawa suka juya sunan algebra, Jabir ne. Ka san bature ai ya iya sata. Daga mazhabin daga gidan iyalan gidan manzo Allah ne suka ɗauko wannan Jabir ɗin, littattafansa waɗanda ake fassarwa ake abin da daga ilimin Jabir bin Hayyan ne. Shi kuma ɗan ƙaramin almajirin Imam Sadiq alaihi salam. Jabir bin Hayyan, Jabir bin Hayyan sananne ne tun zamanin sa, ya ce yana da technology, yana da fasahar da zai iya kera kuɗin takarda wanda wuta ba za ta ƙona shi ba in an yi gobara. Shekara 1000 da wani abu da suka wuce, almajirin Imam Sadiq alaihi salam. Duk wani ilimin science an dogara ne da Jabir bin Hayyan. To almajirin Imam Sadiq ne, ɗan ƙaramin almajirin ya ɗan kwankwada ne kaɗan da Imam Sadiq alaihi salam. Yasa nake cewa waɗanda suke mamakin Iran dan ba su san waɗannan imamai ne ba. Technology Iran dole sai ya wuce na ɗan adam. Saboda me? Suna kwasuwa, suna samowa ne daga a'imma alaihi salatu wassalam. To ilmomi Imam Sadiq alaihi salam ya fito da ilmomi masu yawan gaske, masu yawa, tarin yawan gaske. A cikin wata rana yana gaya ma shi daga cikin waɗansu mutane Ahlus sunna, ya ce musu kun san dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya yi idanuwa a inda suke, ya halicce su da yanayin su? Suka ce a ba mu sani ba. Ya ce kun san dalilin da Allah ya sanya ɗaci a cikin kunne? Dattin da ke cikin kunne ba datti ba ne ba, yana da amfani. Imam Sadiq ya fito da waɗannan abubuwa, ya ce kun san dalilin da yasa in ka sa hannunka abu ne kala sa ɗaci za ka yi? Ya ce kun san dalilin da Allah ya sanya ido, ruwan ido shi kuma yake da gishiri gishiri? Imam Sadiq ya ce ido kitse ne da ruwa a cikinsa. Da ba dan Allah ya sanya wannan chemical na gishiri gishiri ba, in rana ta dake shi narkewa zai. Shi ne dalilin wannan gishiri. Ya ce kun san dalilin da ya sa kunne Allah ya saya wannan abin da mutane suke kira datti? Ko kwanan ba na ga wani likita yana cewa lalle ba datti ne ba, a daina ciccirewa, yana da amfani. Ko an ɗan rage je a rage, amma yana da amfani, ba datti ne ba. Ya ce kun san dalilin da Allah ya sa wannan ɗacin na cikin kunne? Suka ce a ba mu sani ba. Ya ce domin maganin ƙwari. Da ba wannan ɗacin, da in mutum ya bacci yana iya tashi ƙwari duk sun cika kunnen nasa sun shiga, sai mutuwa ma sun shiga har cikin ƙwaƙwalwa, amma yana leƙa kunne zai ji wannan ɗacin zai koro su ya fito. Security ne Allah ya sa. Ya ce kun san dalilin da Allah subhanahu ta'ala ya sanya cikin hanci shi kuma ya sanya ruwa-ruwa kenan? Wato hanci baya rabuwa da wannan ruwa-ruwa, da zai bushe da numfashi ba zai yi ba.
Ya ce domin numfashi ya fita ne lafiya kalau, ya tafi sama ya shaƙa, da na shaƙa da wanda ake fitarwa, wanda muke musanya tsakaninmu da shukoki ko ga su dakta ne su ba mu, mu ba su ko mu fitar da na guba a gare mu, su kuma shine daidai, su kuma su ba mu nasu mu shaƙa. To Imam Sadiq alaihi salam ya fito da ilmomi masu yawan gaske, masu girman yawan gaske a cikin addini na. Ya hidimta ma ilimi. An ce malaman da ya yaye cikin malamai manya-manyan malamai irin su Sufyan Thauri, manya-manyan malamai irin su Imam Malik ɗin Abu Hanifa, sun kai manya-manyan malamai sun haura 4,000 waɗanda ya rene su, tarbiyyante su, ya sanar da su ilmomi masu yawan gaske. To Imam Sadiq alaihi salam ya rayu kamar yadda na gaya mana a wannan lokacin na musamman daular Banu Abbas, musamman lokacin Mansur Ad-Dawaniki. Kuma mun san cewa dai yadda sarakuna suke. Kowace sarakuna aikinsu shine faɗa da ne, faɗa da gaskiya. Shi mai mulki baya so a bi gaskiya, baya so a karanta gaskiya, saboda shi ba mai gaskiya bane ba da haka baya so a faɗi gaskiya. Wayar kuna iwajen yana so a tafi ne a karkace. In ka ga azzalumin sarki ya janyo wani malami, to yana amfani da malamin ne, yana gaya masa fatoyi na ƙarya, yana ce masa kun yi daidai, saci kuɗi. In ka saci biliyan 10, to ka ware miliyan 500 ka gina masallaci, ka fara zunubai ne. Haka suke gaya musu. Alhali in kai sata kai sadaka, laifi biyu kai, ita sadakar kanta zunubi ce. In ka saci kuɗi sai ka gina masallaci, to akwai laifin sata, akwai laifin gina masallaci da kuɗin haram, zunubi biyu ne. Wanda ka cinye abinka daga gina masallaci, ka san mutane ana ta yaudar su, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa bi. Ba zai yi kawo wani kuɗin mutane ka je ka gina masallaci wai ka samu lada ba, zunubi mutum zai samu. Ko mutum ya je aikin hajji da kuɗin haram, an ce in mutum ya je aikin hajji ma da kuɗin haram yana cewa labbaik Allahumma labbaik, mala'iku suna cewa la labbaik wa la sa'daik, ba a karɓa maka ba, ƙarya kake, ka dawo gida. Ba zai yi kawo wani kuɗin mutane ka je hajji, zai zamo abin nan. To Imam Sadiq alaihi salam ya yi zamani da azzaluman sarakuna, wanda shi wannan sarkin Mansur ad-Dawaniki shine ya shahadantar da Imam Sadiq alaihi salam. Ya sha ɗaɗɗaure Imam Sadiq alaihi salam a kurkuku daban-daban, ya takura wa Imam, saboda mai Imam bai tare da siyasar su ta zalunci. Mun san cewa Banu Abbas su suka kawar da mulkin Banu Umayya da sunan wai za su kwato haƙƙin Ahlul Bait. To da suka hau kuma sai suka mai da takubban su ga Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, suka dinga ta'addanci. Ta'adin da suka yi bai gaza na Banu Umayya ba, yana ma iya fin na Banu Umayya ba, saboda su Banu Abbas sun shekara wajen 500 suna mulki, sun jima suna mulki. Banu Umayya kuma kamar 80 da wani abu ne, wata 1000 suka yi suna mulki. To Imam Sadiq alaihi salam daga cikin baiwakin da Allah subhanahu wataala ya yi masa, ana masa laƙabi da As-Sadiq, mai gaskiya, saboda ne ba a taɓa jin ya faɗi wata magana da ba haka take. Wannan an masa shaida, kowa ya shaida, shi yasa mutane suke kira shi da As-Sadiq. An ce kuma ma wannan laƙabi na As-Sadiq tun manzon Allah yana raye, bishara da zuwan Imam Ja'far As-Sadiq alaihi salam, yace yana nan zuwa kuma sunan shi As-Sadiq, mai gaskiya. Duk abin da ya gaya muku ku yarda, daga gare mu ya samu. An ce daga cikin limaman mazhaba Ahmad bin Hanbal ya taɓa cewa Imam Sadiq, ya ce wai kai Jafaru Sadiq, kai ba kai zamani da annabi ba, amma ka dinga ba mu labarin hadisan annabi, hadisi babu isnadi, kai hadisin ka bai da isnadi, kawai sai dai ka ce mana annabi ya ce, annabi ya ce. Sai ce to shi kenan zan baka isnadi, duk sanda ka ji na gaya maka hadisi wannan shine isnadin. Ahmad bin Hanbal ya ce to ina ji, menene isnadin maganarka? Ya ce in ka ji na ce annabi ya ce, ina nufin babana Imamu Bakir ya bani labari, shi kuma Ali bin Hussein ya ba shi labari, Hussein ya ba shi labari, Fadima ta ba Hussein labari, manzan Allah ya ba Fadima labari, Jibril ya ba annabi labari, Allah ya ba wa Jibril labari. Wannan shi ne
آل محمد اللهم صل على محمد.
Ya ce duk ka ji na yi hadisi haka nake nufi.
Ka jero shi zuwa ga Allah. Sai Ahmad bin Hanbal ya ce wa hadal isnadu law quri'a ala al-majnun la afaqa. Yace wallahi wannan isnadi ko mahaukaci aka karanta ba shi sai ya warke. Haka isnadin ko ya ce, haka isnadin hadisin ko yake. To duk imamai haka isnadin hadisin su yake. Daga baban shi, daga wannan, daga wannan, zuwa annabi, zuwa Jibril, zuwa ga Allah. Shi yasa in suka faɗi magana to baka isa ka musanya ta ba. Akwai wani daga cikin limaman mazhaba ya zo yana tambayi Imam Sadiq dangane da tauhidi, ya ce ku Shi'a Rafida suke cewa, a canza suna cewa Rafida. Abinda suke nufi daga kamar rafada, wai ya jifa, ma'ana sun jefar da khalifancin da ba na Ali ba. Shikenan. To Rafida sai ya ce mu ba mu yarda da tauhidin ku ba. Me ya tauhidin ku dangane da Allah subhanahu wataala? Ka san mutane ana da ayan Shi'a ma kaza kaza, irin propaganda na kaza. In kana so ka ji tauhidi, in ka je ka kuskura ka karanta tauhidin Shi'a, sai ka gane cewa baka san Allah ba, yanzu ne ka fara sani shi. Imam Sadiq ya ce Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu, la yusafu bil kayfi wa la yusafu bi ainin wa la yusafu bi haythin. فكيف أصفه بالكيف وهو الذي كيف الكيف حتى صار كيفا فعرفت الكيف بما كيف لنا من الكيف؟ أم كيف أصفه بعين وهو الذي عين العين حتى صار عينا فعرفت العين بما عين لنا من العين؟ أم كيف أصفه بحيث وهو الذي حيف الحيث حتى صار حيثا فعرفت الحيث بما حيف لنا من الحيث؟ فالله تعالى داخل من كل شيء وخارج من كل شيء وهو السميع العليم اللطيف الخبير. To da ya karanta masa ba zai ce to ai ni wannan ma na daina gane, saboda wannan ɗin kalmomin da na faɗi na ce in fassara su da Hausa, Hausa ba ta da faɗin da za ta iya fassara wannan. Amma abin da dai zan iya cewa yana ce masa ne, ya zan fassara Allah da kaifa? Menene kaifa? Kaifiya, yaya. Masana larabci sun san kaifa ko amfanin ta. Kaifiya, ya zan fassara shi da kaifa alhali shi ya samar da kaifa? Wato ya zan fassara Allah da yaya alhali shi ya samar da yaya tun ba yaya ta zamo yaya cikin yayar da ya samar ta? Ya zan fassara shi da haisu? Duk zarfu ne, zuruf ne, wasu na zamani, wasu na makan. Yace ya zan fassara shi da haifiya, haisu ta fuskacin da alhali shi ya samar da haisu tun babu haisu? Ya zan fassara shi da aina? Masu arrahman da al'arshi sawa makani ne ko? Al'arsh makani ne. Shi yasa sai ka tambayi Ahlul Bait, su za su ga maka menene arsh. Saboda me? In ka ce Allah yana sama, to kai containing ɗinsa cikin sama, sama ta yi containing ɗinsa, ta ɗauke shi. Duk abin da sama ta ɗauka menene, jiki ne ko ba jiki ba? Ka san al'adar jiki dole yana da zurfi da faɗi da tsawo. Da haka in Allah yana cikin sama, yanzu sama ta yi containing ɗin Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ka tambaya, sanda babu sama fa yana ina? Al'arshi halitta Allah ne ko kuma shine Allah? Halitta Allah ce. Sadda Allah bai halitta al'arshi ba yana ina? Shi yasa ba a fassara Allah da aina, ina yake, saboda ita kanta ina din shi ya samar da ita. Shi yasa a Shi'a ba a cewa Allah yana sama, kuma ba a cewa yana ko ina. Shi kansa cewa yana ko ina kuskure ne, saboda ita ko ina halitta ce. Da Allah ko ina, ko ina halitta ce ko ba halitta ce ba? Zai yi Allah ya zama cikin halittarsa? Ba a cewa Allah yana wuri kaza, kuma ba a cewa yana ko ina. Saboda ita ko ina ɗin halittar Allah ce, yana nan tun ba ko ina, shi ya samar da ko ina, don haka ba zai iya zama cikin ko ina ba. To ya yake? To sai ka koma ma Ahlul Bait alaihi wasallam. Kun ga ɗan tauhidi kaɗan ne na faɗan kawo mana. Sai ka shiga irin su Usulul Kafi, ka ji malam magana ka ce kai ba mu san Allah ba. Mutane ne ana so a san Allah, a koma musu. Kawai su za su gaya maka wane ne Allah, su za su gaya maka yadda Allah yake. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. To muna gode wa Allah da ya yi mana baiwa da waɗannan imamai, jagororin shari'a daga gidan Ahlul Bait alaihi salatu wasalam. Shi yasa kake ga in mutum ya kama gidan nan, ya kama dahir.
Ba a fita daga gidan. Na rantse muku da Allah, ba wani mutum da zai shiga gidan Ahlul Bait ce ya gane kan shi bibi ta ce ni na fita. Ba zai. In kaga ya fita dama bai gane. Wallahi ba zai. In ka shiga gidan ka laluba ka ji ilmomi suna fitowa malam, kamar ka taba ga sunan a sarari, kamar ka taba Qur'ani ba za ka gano ba ka san Qur'ani ba sai ka zo gurin Ahlul Bait su gaya maka menene Qur'ani. In ka je tafsirin su ba za ka ƙara yarda da wani tafsiri ba su ba. Shi yasa wani mutum ya tambayi Imam Sadiq ya ce da Allah mai Allah ke nufi da wa shahidin wa mashhud a cikin suratul Buruj? Allah ya rantse da shahid da mashhud. Menene wannan shahid, menene mashhud? Sai Imam Sadiq alaihi salam ya ce Allah ya ba da amsa cikin Qur'ani. Shahid shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce masa ta yaya? Sai ce Allah ya ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa shahidin wa mashhud. Yace eh haka ne. Yace ai ban taba gano haka ba sai. Yace to mashhur ba? Yace ranar kiyama. Yace da wace hujja? Yace Allah na cewa zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud. Ranar kiyama, ranar tara mutane. Sai ya ce kai kai kai, ashe ilimi yana gurin. To su za su dinga fassara ma aya ta fassara ma aya. Inda baka gane ba, in ka je wani guri yadul lahi, baka gane menene yadul lahi baka je su gaya maka. In baka gane menene bi a'yunina ba, wasna'il fulka bi a'yunina, da idanuwan mu menene idon Allah, ka je gurin ayi masu su gaya maka. In baka gane yadul lahi fawqa aydihim ba, hannun Allah yana sama hannunsu, ka je su gaya maka menene yadul lahi. In baka gane ar-rahman al-arshi istawa ba, ka rude baka gane ba, kai ka doka al-arshi shine gado, shine gado ko karaga ta sarauta, yana can a sama ya zauna, har ma da kaifiyar yanda zaman yake. To ka je gurin albai su ga maka menene al'arshi tukunna. In suka dinga yi maka magana, akwai wani hadisi da na karanta na arshi, ma'ana arshi fefa fefa ce mai yawan gaske safa, ka gane cewa kai ilimi yana gurin Ahlul Bait alaihi wassalatu wassalam. Shi yasa sun san komai, su kuma ba a san hakikalin su suwaye. Shi yasa Imam Sadiq alaihi salam ya ce kar ku ce wani Ubangiji, ku samo muna ubangijin da muke bautawa, mu ba ubangizai ne ba, amma komai ku faɗa akan mu ba za ku iya faɗin yadda muke ba. Su ne magada ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To muna gode wa Allah da ya sanya mu a cikin mabiyansu. Muna gode wa Allah, wannan ni'ima ce babba da ya sanya mu a cikin masu wala'i, masu riko da su. Muna neman Allah ya ba mu sabati, ya tabbatar da mu duk bala'i, duk tsanani. Allah ya sa rayuwar mu ta kare muna gidan Ahlul Bait alaihi wassalatu wassalam. Mu shine babban tagomashin da muke nema gurin Allah, shine Allah ya tabbatar da mu. Su kuma sauran al'umma musulmi, zan rufe da cewa babban abin da ya hau kanmu shine haɗin kai. Ana ta maganan nan a haɗe kai, a haɗe kai, a haɗu guri ɗaya. Haɗin kai ba yana nufin ka ban mazhabin ka ka zo ka yi na wani ba, san ba haka ba. Ba ma zai taɓa yi wa mutane su taru a mazhabi ɗaya ba, ba zai yi ba. Amma kana da mazhabar ka, ina da tawa. In baka gane ba ka tambaye ni, in ka gamsu kenan, in baka gamsu ba ka yi mini uzuri. Ni ma naka ai ban gane waɗansu abubuwa da yawa ba, amma na yi maka uzuri ko in ka lalubuna wani ma sai in lalubuna ka. To maganin wannan shine a yi wa juna uzuri, a kusanci juna, saboda mun haɗu a cikin tauhidi. Usulul dini ga baki ɗayan mu mun yi imani da su. Ba wani ɗan wata mazhaba shi'a ko sunna da ke cewa Allah biyu ne, babu shi. Ba mai cewa wani annabi ne ba manzon Allah ba, babu shi. Ba mai cewa ba lahira, duk mun yi imani da lahira. Duk wanda bai imani da Allah ba kafiri ne, wanda bai imani da annabtar manzon Allah ba kafiri ne, wanda bai imani da lahira ba kafiri ne shi ma. To duk waɗannan mun yi imani, hatta alƙiblar mu ɗaya ce. Muna sallah, ina muke kalla? Alƙibla muke kalla ko gabas ɗaya muke kalla. Hatta raka'o'in sallah mu fa daidai suke. Asuba biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, komai an yi ittifaqi. To kaga abinda ya hauka mu shine mu haɗe kan mu guri ɗaya, mu yaƙi kafirci da kafiran duniya. Ga kafirai nan sun taso mu gaba kwanan nan, kun ga Isra'ila ta kai hari har cikin Qatar, ta kashe bayan Allah 'yan Hamas daga cikin mayan jagororinsu. Kaga wannan mu muna nan muna ta rigingimu banza da wofi, ita kuma Isra'ila tana kallon mu a matsayin da Shi'a da Sunna abu ɗaya ne. Ta kashe ɗan Shi'a, ta kashe ɗan Sunna, su ba ruwansu ko? To insha Allah da yake lokaci yana abin nan ko kuma na san akwai ɗan sauran shirye-shirye ga magariba tana karatuwa nan, zan takaita. Maulidi na gaba insha Allah za a ji ƙara jin sauran abubuwa insha Allah. Sallallahu baraka ala Muhammadu wa alihi tahirin.